بسم الله، الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. وكل شيء فصلناه تفصيلا. وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. وكل شيء أحصيناه كتابا. القائل: وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فسلام الله ورحمته وبركاته عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 28 ga watan 7 shekara ta 2026 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 13 ga watan Safar shekara hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1448. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratun Nisa'i, aya ta 153, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء، فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة.
Na'am.
فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم.
Ya ce mana, ya ce mana.
ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك.
Ya ce, ya ce.
وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana dai a cikin Suratun Nisa'i. Ya ce, yas'aluka ahlul kitabi, yas'aluka nasu ani sa'a. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, yas'aluka ahlul kitabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahlul kitabi suna tambayarka. Me suka tambaye ka? Suka ce, an tunazzila alaina alai an tunazzila alaihim kitaban minas sama'i. In dai annabcinka gaskiya ne kuma Allah ne ya aiko ka, to sai ka saukar mana, ka saukar musu da littafi daga sama. Waɗanda Allah kaji. To ba ahlul kitabi ba, su ma mutanen nasu ai sun masa haka ɗin, har suna cewa lan numina li ruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u. Suna nan ayoyin daga bayan wannan. Yan uwa musulmi, haka har suka zo suka ce lan numina li ruqiyika, suna ce hatta tafjura, hatta kaza, har suka zo lan hatta tarqa fi sama'i ko walan numina li ruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u. Ko ka hau sama ma ba za mu yi imani da annabtarka ba sai ka sauko mana da littafi daga sama, ka ba mu hannu da hannu mu riƙa karanta shi. Kaga sannan su yi imani da su da alul kitabi ai sun zama ɗaya anan. Suka ce an tunazzila alaihim kitaban minas sama'i, ka saukar musu da littafi daga sama wanda za su gani a hannunka a ce daga Allah yake. To Annabi Muhammadu, karka damu, su ahlul kitabi faqad sa'alu Musa akbara min zalika, sun tambayi Annabi Musa abun da yafi wannan muni. Annabi Muhammadu, ga tambayar da suka masa, Faƙalu, suka ce wa Annabi Musa, arina Allah jaharatan, ka gwada mana Allah ƙiri-ƙiri sannan mu yi imani da kai. Menene bambancin su? Allah ce suna ce Annabi Musa ya gwada musu Allah su gan shi ƙiri-ƙiri. Yo shi Allah dama ya sha alwashi, la tudrikuhul absaru. In dai ido ne ba zai idraki ga Allah ba, ba zai ga Allah, ba zai gano ba, kuma ba a duniya ba, har lahira. Yace idraki ba zai yi a masa idraki ba. Ka tafi a ce ga Allah nan gashi a tsaye muna kallon sa, mustahilun lillahi. Wannan ba mai yiwuwa ba ne a wajen Allah, ƴan uwa musulmi. Da zai yiwu da Annabi Musa ya ga Allah tun a fili, to Allah ba za a gan shi ba. Allah ba jiki ne irin naka ba da za a tsaya, kai wannan da faɗi yake, wannan da tsawo yake, kai Allah nan da ke yake. Ka siffanta Allah, malam, kayi kaɗan. Allah ba a masa idraki. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya ce da suna faɗan haka, fa akhadhat humus sa'iqatu, sai tsawon nan ta zo ta kama su, ta kashe su, bi zulmihim, saboda zalunci irin wannan da ta'addanci da suka yi. Allah ya ce bayan nan thumma takhadhul ijla, sai suka riƙi ɗan maraƙi suna bauta masa, min ba'di ma ja'at humul bayyinatu, bayan hujjoji mabayyana sun zo musu cewa ba a bauta wa kowa sai Allah. Allah ya ce duk da wannan taɓargaza da suka yi, fa afauna an zalika, sai muka yafe musu wancan laifi. Malam, kaji Allah sarkin yafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ataina Musa sultanan mubina. Annabi Muhammadu, mun ba Annabi Musa sultanan hujja mubina mabayyaniya. Annabi Musa ga ayoyi 9, sannan kuma ga sanda. ‘Yan uwa musulmi, mun ba Annabi Musa hujja mabayyaniya wanda zai sa mai imani yayi imani. To sai ya ce mana,
ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا.
Ya ce
وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Allah ke ba Muhammadu sallallahu alaihi wasallama labari, domin tilka min amba'il ghaibi, wa'yancan duk abubuwan da aka yi baka zo duniya ba, Annabi Muhammadu yana da labarin gaibi wanda kai baka san shi ba, amma muke maka wahayinsa, nuhihi ilaika. Yace su bani Isra'ila, wa rafa'ana fawqahum tura, mun daga dutsen nan sama da su, wa idhna taqanal jabala fawqahum.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم.
Yace musu
خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Ma Allah yake ba manzon Allah labarin taurin kai na bani Isra'ila, yana masa tasliya cewa mutanenka ko sun maka irin wannan taɓargaza, Annabi Muhammadu, ba kai kaɗai aka fara yi wa ba, kar ka shiga damuwa. Yace wa rafa'a wa idhna taqanal jabala fawqahum, tuna lokacin da muka daga dutsen nan sama da su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa idhna taqanal fawqahum ka annahu zullatun, ka annahu zullatun, dutsen da muka daga shi, malam, gashi nan kawai ya zama inuwa. Wato abin da aka daga sama, inuwansa tana ƙasa. Kaga an cira shi gaba ɗaya. Allah ce taqanal jabala, cira shi muka yi sama. Muka ce khudhu ma atainakum bi quwwatin, ku riƙi abin da muka baku da ƙarfi. Wasu ma'uko Eh?
واذكروا ما فيه. واذكروا ما فيه.
Wa zannu annahu waqi'un bihim, da muka cire dutsen sama da su, sai da suka tabbatar suka yi da dutsen nan waqi'un bihim, zai auko musu. Muka ce to ga dutsen nan, khudhu ma atainakum bi quwwatin, ku riƙi abin da muka baku nan da ƙarfi, ku yi aiki da shi, ko mu sako muku dutsen. Amma taurin kai na bani Isra'ila, ba su yadda suka yi imani ba. Duk da haka akwai barazanan da ya tafi wannan ne, daga dutse a ce ko ku yadda ko mu sako muku shi. Wadhkuru ma fihi, ko ku karanta abun da ke cikinsa kuma ku yi aiki da shi, littafin nan da muka baku, la'allakum, don ku kare kanku daga azabar Allah. Malam, bani Isra'ila kenan.
To Allah ya ce wa rafa'na fawqahum tura, muka cire dutsen nan sama da su, inji Allah, bi mithaqihim, saboda alƙawarin su da muka kulla da su. Wa qulna lahum udkhulul baba sujadan, muka ce kuma ku shiga wannan ƙofar gari, ƙasan Falastinu kenan. Ku shiga wannan gari, ƙofar garin nan, sujadan, kuna masu ƙasƙantar da kai, banda girman kai, banda alfahari. Shine sujjadan a nan, ba a je kai goshi ƙasa ba, a'a, kuna masu tawadi'u, kuna masu ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah. Wa qulna lahum, muka ce musu kuma in kun shiga, la ta'adu fi sabti, kar ku yadda ku ƙetare iyaka wajen su ranar Asabar. Tunda kun zaɓi ranar Asabar ita ce ranar aikinku, ita ce ranar addininku, ita ce ranar hutunku, to mun hana aikin kifi ranar Asabar. Banda su, in kun shiga ranar Asabar aiki ibada kawai, sai ku huta abinku. Allah ya ce wa akhadhana minhum mithaqan ghaliza, mun kulla alƙawari da su, shine akhadhana mithaqan, alƙawari ghalizan mai kauri, kun yadda mun yadda, alƙawari ya kullu tsakanin su da Allah, amma sai da suka saba wannan alƙawari. Yace
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق.
Yace.
وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف.
Yace
بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Allah ya ce saboda warware alƙawarinsu, fa bima naqdihim mithaqahum, saboda warware alƙawarinsu, duk alƙawarin da aka yi musu ba su taɓa cika ko guda ɗaya ba, kuma sai an ce kun yadda, eh mun yadda, in sun je sai su saba, in ji Allah. Saboda yawan saba alƙawarinsu ɗin nan, wa kufrihim, da kafircewa da suka yi, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, wa qatalihimul anbiya'a, da kashe annabawan Allah da suka yi, bi ghairi haqqin, ba tare da wani dalili ba, wa qaulihim, da maganan nan da suka yi cewa Allah suka yi izgili, suka ce abun da ake faɗa mana Allah, qulubuna gulfun, zukatan mu sun rufe, mu ba mu jin abun da kuke faɗa. Malam kaji, Allah ya ce bal, ba wani abu ne yasa suka yi haka ba, taba Allahu alaiha, Allah ne ya toshe zuciyan nasu, bi kufrihim, saboda kafircinsu, duk abin da aka faɗa musu daga Allah, fala yu'minuna, ba za su yi imani ba, illa qalila, sai yan kaɗan. Tsinuwar Allah ta bi su. Ya ce
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
Daɗin daɗawa, wa bi kufrihim, saboda kuma kafircinsu nan da suka yi, wa ƙaulihim, da maganar banza ta ƙire ƙarya da suka yi, ala Maryama, akan Nana Maryama, buhutanan, na uban ƙarya, aziman, babba, domin sun ce ita ‘yar Allah ce, ai abin nan ɗanta nan ɗan Allah ne. Sannan gashi nan dai maganganu iri iri da suka faɗa wa Nana Maryamu. Wa ƙaulihim, da maganan nan da suka yi.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
Yace
وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه. ما لهم به من علم إلا اتباع الظن.
Eh mana.
وما قتلوه يقينا.
Ya Allah, na'am. To shikenan. Allah ya ce wa qaulihim, da kuma zancen nan da suka yi don su fusata Allah, su ba Allah haushi. Kun ji da warware alƙawara da suke yi da kafircewa ayoyin Allah. Aka aiko Annabi Isa alaihi salamu cikinsu, suka zo suka haɗa ganganko, aka ƙulla sharri, wa makaru wa makarallah, suka shirya makirci, Allah mai da musu makircinsu. Suka zo suka ce inna, lalle mu, qatalnal masiha, mun kashe almasihun nan. Don su ƙara bayani a ganewa suke nufi, suka ce Isa bana Maryama, Isa ɗan Maryamun nan, mun kashe shi, mun gama da shi. Don a ƙara ganewa suka ce Rasulallahi, wanda ya ce shi manzon Allah nan ne.
Aka dole Allah ya fushi. Allah ya ce ƙarya suke. Wa ma qataluhu, ba su kashe Annabi Isa ba. Wa ma salabuhu, ba su soke ki ba. Irin da suke haka na cross ɗin nan. Tun daga nan suka ce sun kashe shi, suka yi wannan cross ɗin, wasu sun salbinsa. Allah ya zo ya ƙaryata su. Allah ya ce walakin shubbiha lahum, a lokacin da suka ce sun kashe Annabi Isa, sun tsire shi, shubbiha lahum, an kamanta musu ɗan uwansu ne, ba Annabi Isa ba. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi, lalle waɗanda suke sassaɓawa dangane da Annabi Isa, lafi shakkin minhu, suna cikin shakka daga al'amarin Annabi Isa. Malahum bihi min ilmin, ba su da wani sani game da Annabi Isa, illa tiba'a zanni, sai dai bin zato kawai. Tun daga wannan lokaci har yau Kiristoci zato suke yi. An kashe Isa na kwana 3, ya sake dawowa, kai kaji rashin hankali, ya sake dawowa don ya ɗauke musu laifi. Ku tuban ma Allah kawai a daina laifi. Annabi Isa ba zai ya zo dai da abun da za a tuba kowa Allah ya gafarta masa. Saboda haka Allah ya ce wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe Annabi Isa ba kisa na sakankancewa, a ce babu shakka ba kokonto wannan shine.
ما لهم به من علم.
Ma lahum bihi min ilmin, ba su da wani sani dangane da Annabi Isa cewa sun kashe shi, illa tiba azzanni, sai dai bin zato. Wa ma qataluhu, Allah ya ce ba su kashe Annabi Isa ba yaqinan, kisa na sakankancewa, a ce kowa ya zaci a wannan Isa ne, magana ta ƙare. Bal
بل رفعه الله إليه.
Eh mana.
وكان الله عزيزا حكيما.
Bal tashi daga nan, harful intiqali, duk maganar da suka yi nan Allah ya ce ƙarya ne a wannan bal ɗin. Rafa'ahu Allahu ilaihi, Isa Allah ya ɗaukaki darajansa ne zuwa gare shi, kuma ya cika masa alƙawarinsa ne zuwa gare shi. Domin lokacin da aka haifi Annabi Isa, da suka tambayi na Maryamu, daga ina kika samo wannan yaro? Suka ce ya Maryamu anna laki hadha? Qalu
قالوا يا مريم أنى لك هذا؟
Na'am.
قالت هو من عند الله.
Ba ma shi ba ne ai. Ya akusa Haruna ko?
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Kafin nan. Kafin nan inda suka ce mata yaya, kafin fa asharar ilaihi, ala gafarta malam, assignment kafin asharar ilaihi.
فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما. فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
To don mu cika labarin ai sai ka ɗauko daga wadhkur fil kitabi Maryama kawai.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
A duk karatunta ne. Allah ce ya Rasulullahi, wadhkur fil kitabi Maryama, ka ambata labarin na Maryamu fil kitabi, a cikin littafin ka Alqur'ani da ka zo da shi, don mutanenka su ji yanda aka yi. Idin tabazat, lokacin da ta nisanta, min ahliha, daga mutanensa, ta bar su ta yi gaba. Ta ina ta bi? Allah ce makanan sharqiya, wani wuri ne ta gabar da mutanenta. Sai ya ce
فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا.
Ya ce
فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Fattakhadhat min dunihim hijaba, da ta yi gabar da sunan sai ta riƙi shamaki tsakaninsu, ba sa ganinta ba ta ganinsu. Malam da Allah kaji. Min duni hijab fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka aiko mata mala'ikanmu, shine tanazzalul mala'ikatu war ruhu, shine nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Muka aiko mata ruhana, mala'ikanmu.
In ji Allah tabaraka, fa arsala ilayha fatamassala laha basharan sawiya. Wannan ruhin namu, mala'ikan kenan, bai zo mata a mala'ika yanda siffansa Allah ya yi shi ba, a'a, fatamassala laha, sai ya misaltu mata basharan da mutum adi wanda aka sani, wanda za ka gan shi ku gaisa ku yi magana, sawiya madaidaici, mutum cikakke, bai zo mata a siffan mala'ika ba. To sai ya ce,
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Da ta ga wannan basharan sawiya, ku tuna fa ita kaɗai ne, kuma ta nisanci mutanenta, sannan ta shiga shamaki, ba sa ganinta ba ta ganin su. Wannan mutumin ya zo mata kwatsam. Qalat, sai ta ce, inni a'udhu birrahmani minka, inni ni Maryamu, a'udhu birrahmani, ina neman tsari a wajen Allah mai rahama, minka, ya tsare ni daga gare ka, kar ka taɓa ni, kar ka zo kusa da ni, in kunta taqiya, in ka kasance kai mai tsoron Allah ne. Domin bata san mala'ika ba ne, mutum ne ya zo mata kawai daidaitacce. Sai ya ce,
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Wannan mutum ya ce mata, a'a, ki kwantar da kanki, inni ana rasulu rabbiki.
إنما أنا
Inna ma ana rasulu rabbiki, ni ba mutum ba ne, ni mala'ika da daga wajen ubangijinki, ni aikakke ne daga wajen ubangijinki, na zo ne ya aiko ni li ahabalaki gulaman zakiya, don in zo in baki ɗa wanda yake mai abin zakiya, tsarkakakken yaro. Shine albishir inda za ta yi wannan ciki ɗin kenan. An don an zo an same ta, innu bashiruki bi gulamin, a wata sura an zo a miki albishir. To shi ya zo da wannan, shi wannan mutumin ya ce gaban.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Qalat, ta ce masa, anna yakunu li gulamun, ta ce yau na ji mutum, ta ƙaƙa yaro zai kasance a gare ni a ce ni na aifi yaro, walam yamsasni basharun, wani mutum wanda ake kiransa mutum bai taɓa shafana ba. Malam kaji, ban taɓa kwanciya da wani namiji ba, wani namiji bai taɓa shafana ba, kawai ka zo ka ce zan samu ɗawa. Ta ce anna, ta ina za a same shi? Abunda ta sani ɗa dai sai an yi aure an kwanta da mata ta haifu. To namiji bai taɓa shafana ba. Ya ce, Walam aku bagiya, ni kuma ba karuwa ba ce.
ولم أك بغيا.
Ita aka sani tana haihuwan ɗan shege, to ni ba karuwa ba. Malam kaji wata mata malam. Ya ce,
قال كذلك قال ربك هو علي هين.
E mana.
ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Ƙala, wannan mutumin da suke jayayya da shi yanzu ya ce mata shi mala'ikan Allah ne. Ya ce, kazaliki, kamar yadda kika ji na gaya miki, za ki samu ɗa, ba a shafe kin ba, ke ba karuwa ba, haka nan za ki samu ɗan. Ƙala rabbuki, haka ubangijinki ya ce, za ki samu wannan ɗa babu mahala. Ya ce, Huwa alayya hayyun, kuma Allah ya ce a gaya miki, Allah ya ce miki ni wajena ni Allah abu ne mai sauƙi ki haifi ɗa ba a shafe ki ba, ba ki taɓa zina a duniya ba.
هو علي هين.
Yo Allah da yake mulmula ƙasa ma ta zama mutum. Ya ce,
ولنجعله آية للناس.
Walinaj'alahu ayatan linnasi. Allah ya ce, mala'ikan ne ya ce, to ai kan da Allah ya ce a gaya miki, shi Allah, wato Allah yake magana, ya ce na baki wannan ɗawali naj'alahu, don mu sanya shi ayatan linnasi, wata aya ne, wani ɓangaren fitina, linnasi, ga mutane. Haka kuma ya zama fitowansa duniya, wasu suka ce ai dan Allah ne, wasu suka ce a shi Allah ne, wasu suka ce gashi nan dai. Malam, fitinan ku sai da ta tabbata, ki zama aya kuma abun mu'jiza, ba a taɓa yin irin naki ba. Sai ya ce, Wa rahmatan minna, kuma wannan ɗa da za a baki wata rahama ne daga gare ni, ɗan nan mai albarka ne.
ورحمة منا.
Ya ce, Wa kana amran maqdiya.
وكان أمرا مقضيا.
Allah ya ce miki a gaya miki, kai a yanzu dai ko ki yadda ko kar ki yadda, al'amarin nan ya kasance maqdiya, abun hukuntawa, an hukunta an gama.
Hakan zaki same shi a wannan hali. Yace
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Iya nan aka tsaya da jayayyan nan da aka ce kana amran maqadiya. Fahamalatu, da fama aka yi kawai take sai ta ga ciki. Malam, da Allah ka ji. Fahamalatu, kawai sai ta ɗauki ciki, kawai ta ɗauki wannan ciki, kuma ciki wata 9 da kwana 9. Har ku tambaye ni aya, domin iya muddan haifuwan ciki kenan. To ita kumfa ya kunu ne, lokacin ya kumbura, lokacin kuma za a haife shi. ‘Yan uwa musulmi, wato shikenan fahamalatu, da ta ga ciki ya zo riƙi-riƙi na haifuwa kuma, ya ce mi gaban?
فانتبذت به
Fanta bazar bihi. Malam, sai ta sake nisanta da shi yaron cikin nan nata. A inda take ma sai ta bar gun ta ƙara yin gaba. Makanan tafi wani wuri kasiya mai nisa, ta fita gari. Malam, da Allah ku ji, don ba zai yi ta dawo gari da wannan cikin ba. To.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا.
Ya ce mana, ya ce mana.
قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
To ita ba ta nesanta da cikin ta ƙara gaba ta fita daji ba, tana tsayawa a iya inda ta tsaya a tafiyanta. Fa ja ahal makhadu, sai ga naƙudan haifuwa ya zo. Malam, wannan matar fa ta ga abin da ta gani ita ma. Kawai sai ga naƙuda ya zo. Fa ja ahal makhadu ila juz'in nakhlati, zuwa a gindin wani kututture na dibino, kututture, abin da ake kira juz'i, abin da bai cika ba, kututture na dibino. To anan naƙudan nan da zo ta tsaya ta dafa wannan, sai naƙuda kurin ya zo mata ya kada ita aure. Sai ya ce Qalat ya laitani, da ta tabbata fa haifuwa kan gata nan, ta ce ya laitani, ya kai tona, ta ce ta shiga uku, mitu qabla hadha, ina ma da na mutu kafin faruwan wannan abu, wa kuntu nasiyan mansiya, kuma in kasance nasiyan kawai abun mantuwa mancecce, wanda ma dama can ba a taɓa yinsa, domin sai an yi mutum sannan ake tuna shi.
قالت يا ليتني.
To ina ma ba a taɓa yi na ba kwata-kwata, saboda baƙin ciki. Ya ce
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Malam, ta yi wannan baƙin ciki. Fanadaha min tatiha, wannan yaron da ta haifa sai ya kiraye ta, yana ƙarƙashinsa tun ba a ɗauke shi ba. Min tatiha, sai ya ce Allah ta hazani, mama karki baƙin ciki.
ألا تحزني.
Ai kaga ko ta yi ma dole ta fasa. Shi fa ya ce mata, mama karki, Allah ta hazani, karki baƙin ciki, qad ja'ala rabbuki ta sariya, ubangijinka ya fito miki da magudanan ruwa ta ƙarƙashin ki, ga ruwa nan, mai jego tana son ta yi amfani da ruwa, ki gyara jikinki. Sai ya ce
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Ya ce mata wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, ki kama kututturen dibinon nan ki girgiza haka. Kina girgizawa, jawabin tusaqita alayki rudaban janiya, dibinon zai faɗo miki ratatatata, kuma a matsayin rutab, irin manyan dibinon nan masu daɗin ci wanda ba sa sa kogon haƙori zafi, kuma janiya nunenne zai faɗo miki. Mama, ga ruwa, ga abinci, ki ci. Sai ya ce
فكلي واشربي وقري عينا.
Fakuli, ki ci dibinon nan, washarabi, ga ruwan nan ki sha, kuma wa ƙarri aina, idanun ki fari, ki farin ciki da samuna, ki ɗebe bakin ciki mama. Ya ce
فإما ترين من البشر أحدا فقولي فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
E mana, e mana. Yanzu ki ɗauke ni ki koma gari. Idan kin shiga garin nan, fa in ma tarayinna menene ne min albashari ahadan, daga cikin mutanen gari idan kin ga ɗaya daga cikinku, daga cikinsu, ba za fa su ƙyale ki ba, zai miki magana ko kuma za su miki magana. Duk wanda suka miki magana, yaya aka yi haka, yaya ina kika haihu, karki ansa masa. Faƙuli inni nazartu lirrahmani sauman, ki ce da su ni na ɗauki alƙawari na azumi ga Ubangiji na. Azumin falan ukallimal yawma insiya, a yau ba zan yi magana da kowa ba. Malam kaji dan yake gaya mata wannan, ki faɗi wannan maganar. Wato in an miki magana kurun ki haka. Sai ya ce
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Za su batta ne? Lisanul hali, ga ruwa dai kun son ta sha, ga abinci dai dama an ce ta ci, to ai kaga ba za ta bar jikinta dukun dukun ba, tun daga ruwan, don me aka kawo mata ruwan? Lisanul hali ta gyara yaronta, ta gyara jikinta, ta lulluɓe shi a zaninta, ta ɗauke shi a haka a rungume. Fa'atar bihi qaumaha tahmiluhu, sai gashi ta zo wa mutanenta da wannan yaron tana ɗauke da shi a rungume haka. Sai kwa suka ganta, me suka ce mata?
قالوا يا مريم.
Qalu, suka ce ya Maryamu, ke Maryam, ba su ma ce wa a laqad ji'iti shay'an fariya, kin zo da wani abun wato kunya wanda ba taɓa yin irinsa ba. Wato fariya, a ce ana abun kunya, ana abun kunya, da aka tara gari sai aka samu mutum ɗaya wanda ya fi kowa yin abun kunya, to irin shi ta zo da shi. Ba a taɓa yin irin wannan abun kunyan da kika zo da shi ba. Sai ya ce
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Malam. Da mutanenta da mutanenmu yanzu maƙiya ƙur'ani, masu izgili a ƙur'ani nan, malam, kaman uwa ɗaya uba ɗaya. Suka ce menene? Ya uku ta Haruna, maimakon su yi magana da ita fa don walaƙanci da musguna mata, ya uku ta Haruna, ya ke ‘yar uwar Haruna, kaman a samu mutum danginta, wani mutumin kirki wanda ake yabonsa daga cikin bayin Allah, sai suka dangana ta da shi. Wato suna so su ce mata ɗan malam bai bi hannun malam ba. Ba haka Hausa suke faɗa ba? Suka ce te ya uku ta Haruna, ya ke ‘yar uwar Haruna, mun sani a garin nan ma kana abuki ra'a sau'in, babanki ba mazinaci ba ne. Da Allah ku ji. Wa ma kanat ummuki bagiya, mamanki kuma ba karuwa bace, mutanen kirki ne. To ke kuwa yaya aka yi haka? Malam, ba alaman walakantawa a ciki? To ya ce
فأشارت إليه.
Yau dama ɗanta ya ce katta magana da kowa. Bayan sun yi mata wannan tambayoyi na izgilanci, sai ta yi haka da yaro, ta fa asharat ilaihi, haka hannu tana rungume, ta saki hannun ta yi haka, in ji Allah, sai ta yi nuni zuwa ga wannan yaron. Suka sake tambayan ta, karku tambaye ni aya, in ji maluma. Ta sake yin haka, suka sake tambayanta, ta sake nuna yaron. Suka ce to duk abin da muke fahimta ga wannan yarinya tana nufin fa mu tambayi wannan yaron. Eh, to sai aka ce
قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Sun gane abin da take nufi ko ba su gane ba? Ƙalu, suka ce mata kaifa ta ƙaƙake Maryam, nukallimu, za mu yi magana da man kana, wanda ya kasance fil mahadi, a tsumman goyo, sabiya, yana ɗan jariri. Ke tun da kike ji kin taɓa jin jariri ya yi magana?
Wato ke dai ki yi bayanin kawai a ina kika samu. Sai ya ce,
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Qala inni Abdullahi. Wannan yaro da take nunawa sai ya ce, inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Bawan Allah ne. Kaga dai ba dan Allah ba kenan. Atani alkitaba, kuma Allah ya bani littafi. Waja'alani nabiyya, ya sanya ni kuma ni annabi ne. To malam, magana fa ta tashi ta ɓaci yanzu. Wato kallo sai ya koma ina, in ji Hausawa, kallo sai ya koma sama. Yanzu ba ta uwar ake ba. To yanzu ku za mu tambaya na gabanmu. Idan suka gama mata tambayoyin nan, sun ce ‘yan uwanta mutumin kirki ne, babanta ba mazinaci ba, mamanta ba karuwa ba, ita a ina ta samo wannan? Ta ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zina na yi ba. Wa zai da cikin su? Yanzu kuna ganin in ba wannan yaro yayi magana ba, duk duniya ba mai kuɓutar da ita. Babu. Banda wannan ba mai kuɓutar da ita wallahi. To yanzu an bar magananta, yanzu an dawo kan yaro. Kuma shi kaɗai ne mai kuɓutar da ita a duniya, kuma Allah ya sai ya yi magana. Shi dai ba isa a ce ƙarya yake yi ba. Yau baya magana dama. Malam, Allah da iya ɗaure mutane. Ya ce to ni ga matsayina. To daga nan fa suka rubu da wannan uwar, suka koma yaro. Shi kenan suka ce a ina ina, wannan ɗan Allah ne kawai. Mutum ba isa ya haifi wannan ba. Kaji inda suka bullo, suka ce a ɗan Allah ne kawai. Wani ɓangaren suka ce Allah, ai wannan Allah ne, shi Allah ne ya biyo ta cikin ta ya zo. Shi ne suka ɗauka har yau suke ta fama da shi. Eh, suka ce ɗan Allah ne. To malam, kaji yanda aka yi da wannan matar da wannan yaro. Haka ya tashi. Yahudawa duk da haka ba su ƙyale shi ba. Wannan fa mutanen Annabi Musa ne. Bayan Musa ya wuce ne aka aiko shi. Suka ce sam sam ba su san shi ba, sam sam ba Injila ba, komin ya zo da shi, suna da tsofin alkawarin su gashi. Ba wanda Isa ya zo musu ya ce shi annabi ne su yadda da shi. Kaji yadda suka yi da Annabi Isa. Aka buga, aka buga, aka buga. To sannan fa can suka ce maganin wannan kurum a kashe shi. Maganin wannan a kashe shi kawai. Shi ne a can abin nan inda abin nan inda yake ce inni mutu abin nan.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك
Kafin nan, kafin nan, kafin nan, don sai da
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله.
Falamma ahassa Isa minhumul kufra, lokacin da Annabi Isa ya ji a jikinsa ma al-kufra, kafurci daga wajensu, za su kashe shi, sun haɗa gangami sun je sun ƙulla sharri. Ƙala, sai ya ce man ansari ilallahi, daga cikin mutanensa, wa zai taimaka mini zuwa aikin Allah nan? Wato al'amarin ya ɓaci. Sai
قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Musulunci, musulunci, musulunci tun zamanin Annabi Isa. Kai an barka da ƙungiyoyin banza. Kaji musulunci. Qala al-hawariyuna, hawariyawa su ne mataimakansa, su ne sahabbansa da suke tare da shi. Suka ce nahnu ansarullahi, mu za mu taimake ka wajen addinin Allah. Amanna billahi, mu mun yadda mun yi imani da Allah. Washhad ko kuma ka shaida kai Isa bi anna, lalle mu muslimuna, musulmi ne, mun miƙa wuya sai abun da ka ja mu akai. Ka ji musulunci. Yanzu kai ka zo ka kafa ƙungiyoyi marasa iyaka. Sai ya ce
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, amanna bima anzalta ko mu kan mun yi imani da abun da ka saukar, mun yadda da shi, kai ne ka hukunta, kai ne ka sauko. Menene? Wattaba'anar rasula. Allah, mun bi wannan manzon naka. Mu kan mun yi imani, mun yadda da abun da ka saukar, ko mun bi wannan manzon naka. Yace Fakatubna, Allah ka rubuta mu ma'a shahidi ne, tare da masu shaida, wannan banzon ka mun yi imani da shi, mun ka mun musulunta.
فاكتبنا مع الشاهدين.
Sai ya ce
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Yace Daga nan fa malam, Yahuda wannan hawariyawa suka zo suka taimaki Annabi Isa, suka kewaye su ga wayannan. Wa makaru, sai suka je suka kulla makirci. Wa makarallahu, kafin wani abu kaɗan ƙirta ido sai Allah ya maida musu makircinsu. Suka ɗebo makame, suka ganganku a wani ɗaki, suka zo za a kashe Annabi Isa a inda yake. Allah ya ɗauke kayansa, ya shiga tsakaninsa da su, ya siffanta, ya maida musu wani ƙato ɗan uwansu, suka je suka kashe shi. Suka fito suna ihu, inna qatalnal masiha Isa bana Maryama rasulallah. Allah ya ce ƙarya ƙarya suke, wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Saboda a gaban wannan ayar, wallahu khairul makirin, mi Allah ya ce masa?
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا.
Ya ce mana
وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة.
Ya ce
ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Idan Allah ya ɗauki alƙawarin niyan wani abu, mahama kallafa al'amru, abun nan sai ya tabbata. Allah ya ce wa idh qala Allahu ya Isa, a lokacin da shi kuma Allah ya ce ya kai Isa, duk wannan hayaniyan nasu kar ka damu da shi, ba wanda ya sa ya sa maka hannu. Inni mutawaffika, ni da kaina zan kashe ka. Mutuwar adi, ba dai wani ƙato ya ma kisan gilla ba, saboda wani alkawari da aka yi a suratu Maryamu din, Allah sai ya cika shi, ba wanda zai yi wa Annabi Isa kisan gilla. Wa rafi'uka ilayya, ko mai ɗaukaka darajojinka ne zuwa gare ni, kai mutum ne mai daraja. Wa mutahhiruka min alladhina kafaru, kuma ni mai tsarkake ka ne daga wa'annan kafirai, ba wanda ya sai taɓa ka. To Allah dama a suratu Maryama, shi Isan sanda ya zo yake bayaninsa, ga cikin cikon bayaninsa yana ce wassalamu alayya.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Ya ce ni Allah ya min alkawari, wassalamu alayya, aminci ya tabbata a kaina, salun alum, yawma wulittu, a ran da aka haife ni. Duk wani jinjiri da ya sha wahalan haihuwa, to ni ban sha shi ba. Malam kuna ji, yawma wulittu. Haka nan wassalamu alayya wa yawma amutu, ran da zan mutu ma zan mutu a cikin salama. Haka nan wassalamu alayya, aminci a kaina ya tabbata, wa yawma ub'asu hayyan, a ran da za a tashe ni ranar tashin kiyama a gaban Allah. Wannan lokata gaba ɗaya Allah ya masa alƙawari a cikin aminci zai tafi. To yanzu wanda aka zo aka daddatse aka tsire shi, ina ya mutuwan aminci? Mutuwar kisan gilla, ko Hausawa kisan gilla suke ce masa. To shine Allah ya kwantar masa da hankali, ya ce kar ka damu, inni mutawaffika, ni zan kashe ka da kaina. Don haka wa ma qataluhu, ƙarya suke, ba su kashe Annabi Isa ba, wa ma salabu, ba su tsire shi ba, walakin shubbiha lahum, an kamanta musu dai dan uwansu sun kashe. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi, lalle a cikin masu sassaɓawa akan al'amarin Isa, lafi shakkin minhu, suna cikin shakka game da wannan labarin Isa. Ma lahum bihi min ilmin, ba su da wani ilimi, illa tiba'a zanni, sai dai bin zato. Allah ya ce hakikanin gaskiya, wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe Isa na yaqini ba, ƙarya suke yi. Bar rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ne ya ɗaukaka darajar Annabi Isa, ya kare shi daga kafirai. Wa kana Allahu, Allah ya kasance azizan, mabuwayi ne. Yawa zai iya faɗa da Allah?
Idan Allah ya ce zai kare abu, duk duniya in ta taru ba ta iya taɓa shi ba.
Gaskiya ne.
Hakima kuma Allah gwani ga tsara dokokinsa. Malam, ku ji abubuwa dalla dalla in ji Allah. Saboda haka Annabi Isa kun ji yadda ya sha wahala a duniya. Saboda haka Annabi Isa kun ji yadda ya gugurmayya. Saboda haka kun ji Annabi Isa yadda Allah ya tsaya masa. Don dama tun kafin ma da aka bata albishir, tun ba labarin ma ta samu cikin ba komi, ya ce zan baki ɗa mai kaza mai kaza mai kaza ba wajiyan fid duniya wal duk sai da Allah ya faɗa mata. Idan wani abu ya same shi saɓanin wannan, alƙawarin Allah bai cika ba. Duka Allah sai da ya cika alƙawarinsa akan Annabi Isa alaihi salam. To anna ga lokaci yayi ko da saura? Ku nake jira, eh? To mu je iya biyu mana.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته.
Yace mana.
ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Allah ya ce ai Annabi Isa karka damu, wa in min ahlil kitabi, babu wani daga Ahlul kitabi, illa la yu'minanna bihi, face sai yayi imani da Annabi Isa qabla mautihi, kafin mutuwan Ahlul kitabi, kafin Allah ya ɗauki ransa sai ya tabbatar Annabi Isa ba dan Allah bane, lallai Annabi Isa bawan Allah ne, Annabi Isa manzon Allah ne, a lokacin da imani ba zai masa amfani ba. Yan uwa musulmi, saboda haka babu wani Ahlul kitabi illa la yu'minanna bihi, face sai yayi imani da Annabi Isa qabla mautihi, gabanin mutuwan bani Isra'ila din, ba gabanin mutuwan Isan ba. To idan wannan aya ta tafi a haka, an ce babu wani Ahlul kitabi, to yanzu daga cewa maluma sun ce an ɗauka shi sama yana can gefen Allah, zuwa yanzu da muke magana Ahlul kitabi nawa suka mutu? To su abinda suka ce, face in ya dawo sai sun yi imani, babu wani Ahlul kitabi sai ya yi imani da shi in ya dawo. To yanzu daga waɗanda suka mutu daga ɗagashin da kuka faɗa zuwa yanzu, ko kuma don sai ran kiyama zai dawo, zuwa tashin kiyama, Yahudu nawa suka mutu da hara nawa suka mutu? A'a, Allah yana nufin babu wani ba Yahude ko ba Nasare da zai mutu kafin a cire ransa sai ya tabbatar Annabi Isa bawan Allah ne, Annabi Isa manzon Allah ne, a lokacin da imanin ba zai amfane shi ba. Amma kowa sai ya yi da Annabi Isa bawan Allah ne, annabin Allah. Sai ya ce mana Wa yawmal qiyamati, ranan kiyama kuma, yakunu alaihim shahida, Annabi Isa zai zamo mai shaida a kansu.
Wa yawmal qiyamati.
Shine zai ba da shaida kamar yadda dukkan annabawa su za su ba da shaida akan mutanensu. Har aka ce Annabi Muhammadu ma, kai ma za ka zo ka zama shahidan ala ha'ula'i, akan wannan mutane naka. Shi ma Annabi Isa zai ba da shaida akan mutanensa. Sai ya ce
وبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Allah ya ce fa bi zulmin min allazina hadu, saboda tsaban zalunci na waɗanda suke Yahudawa, malam, su yi alkawari su fasa, su ci rashawa, su kama kuɗin mutane su ci ba sa biya, ire-iren wannan abubuwa Allah ya ce har a yi dokokin Allah su keta. Saboda haka ne haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, muka haramta musu daɗaɗa tsarkakan uhillat lahum, abunda da aka halatta musu. Malam, daga baya Allah ya ce to ya musu dokan ta ɓaci, daga yanzu kar su ci kaza, kar su ci kaza, don Allah ya ɗora musu takunkumi a kansu. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya haramta musu sa iya cin saniya ko akuya ko tinkiya, amma kar su ci kitse. Sannan duk abin da yake da farce kar su ci. Allah ya musu talalan ɗauri. Don haka Annabi Isan da ya zo a wani gun ya ce musu uhilla lakum menene?
Ba'd alladhi hurima.
Ba'd alladhi hurrima alaikum, nazo in halatta muku shashin abun da Allah ya haramta muku sanda ya sa muku talalan nan. Shi ma Annabi Muhammadu da ya zo, Allah ya ce yuharrimu alaihimul khaba'isa wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Shi ma Annabi Muhammad ya zo yana sauke musu wannan abin nan takunkumi da aka musu. Yanzu Allah ya halatta muku abun da ya hana ku, yanzu ku zo ku ci.
Haka haka Allah ya takura Bani Isra'ila, ya haramta musu da halal ne gare su, Allah ya ɗora musu dokan ta ɓaci, ya hana su kakaf, ya hana su motsi. Idan kuma sun taka dokar, to suna da laifi, Allah zai kama su akai. To malam, haka dai Allah ce saboda wannan irin miyagun ɗabi'unsu, haramna alaihim tayyibatin uhillal lahum, muka haramta musu tsarkaka daɗaɗan halal inda abun da muka halatta musu. Wa bisaddihim an sabilillahi, sannan kuma da yawan kange mutane da suke yi an sabilillahi, daga hanyar Allah, kathira da yawa. Saboda ire-iren wayannan ne muka takura Bani Isra'ila, muka hana su sakat, da sun motsa ne sai mu ce haramun ne, ko ka bari ka tsira, ko in ka ci mu kama ka. Malam, haka Allah ya takura su. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Na'am, to mu je saura ɗaya ko? To mu je.
وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل.
Haka ne. Kaji ba? Ya ce mana.
وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
Ba wancan kawai ba abin da aka faɗa, wa akhadhihimur riba, sannan da karɓar riba suna cinta fafa babu kakkautawa. Wa qadinuhu anhu, alhali an hana su cin riba. Wa akalihim amwalan nasi, sannan da cin dukiyar mutane da suke yi bil baɗili, ta hanyar damfara, ta hanyar zamba cikin aminci, ta hanyar in an ba su ajiya su cinye. Malam, kaji fa. Wa atadna lil kafirina minhum, muku Allah mun tattala wa kafirai daga cikin su azaban, wata irin azaba, alima, mai radadin gaske. Iya nan ne ayan ko? To abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro duk inda kuke a duniya, Allah ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah, muna roƙonka, wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Wannan buge-buge da kashe-kashe da kame-kame da ake yi, muna roƙonka ya Allah, albarkar wannan Alƙur'ani da rahamarka da tausayinka, Allah ka yaye mana wannan musifa. Allah ka sauka mana arziki da wadata. Haka nan ƙasashe maƙotanmu irin su Nijar da sauran sauran ƙasashe, muna roƙon Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya saukar musu arziki da wadata. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. آمين.